Yanzu ana ba abinci, ba kuɗi, komai ya yi tsada. In ka je siyo abu yanzu yau gobe in ka je sai ka samu ya ninka. To ya ta ninkawa, kai ma kai ta ninka soyayya annabi ma.
Allahu akbar. Allah ya ƙara daraja.
Ba abin da zai faru, ba za a fasa.
Allah ya
Mutuwa za a fasa ko hisabi?
Ba ɗaya.
To, mu ta salati, mu ta addu'a, kuma yana da kyau she.
Allah ya ɗaga daraja shi.
Duk tsada, duk tsadar abu Allah ya ba mu abin saye.
Amin malam. Allah ya ɗaga daraja.
Dan yayin da abu ya tsada, hajiya ta ce yayin da abu ya tsada, ya yi tsada, kuɗinsa ya ƙure, ya tiƙe. Kana da kuɗin da za ka miƙa a baka abin kana da buƙata, bai yi tsada ba.
Gaskiya ne malam.
Amma yayin da abu ya sako ya yi arha, ya yi arha, baka da kuɗin saye, sannan ya yi tsadar.
Gaskiya ne shi kai.
Yanzu a ce buhun shinkafa a da shi 2,000 ko 1,000, ka zama baka da ko ₦100.
Allahu akbar.
Ka duba kai kana kallon ana ta saye baka da kuɗin saye, ai kai sannan ne sannan harka ta yi tsada ko?
Ya yi tsada. Gaskiya ne malam.
Amma yanzu ko 100,000 ake sayarwa, Allah ya baka kuɗin saye, bai yi tsada ba.
Haka ne malam. Allah ya ɗaga daraja.
To Allah ya sauƙaƙa komai, Allah kuma ya wadata mu, Allah ya ƙara annabi daraja, Ubangiji Allah ya ƙara wa Maulanmu Shehu
Allah ya ƙara kusanci. Allah ya shirya Allah ya ƙara daraja.